Kuma fata za a muna gafara. Ba tare da dogon ɓata lokaci ba dai, malaminmu da ya saba halartar wannan shirin, wato Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira, ya riga ya samu halarta, kuma insha Allah za mu fara amsar mafalkayyan ku domin shi fassara muku ba tare da dogon ɓata lokaci ba. Malam, mu ne barka zuwa cikin wannan shirin.
Barka ka dai.
To kamar wadda niwa mai kallo matashi ya ce za mu soma ainihin amsar fassarar mafarki na mutane, watakila kamin mu fara samu kila baka rasa wani ɗan abin da ka ɗan ƙara musamman dangane da bayanin ka na wancan sati dangane da ainihin shi asalin fassarar mafarki a musulunci wanda ka ɗauko tilan tilan sai lokaci ya mana halinsa.
To kamar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna cikin bayani ne kan abin da ya shafi fassara mafarki ta gihar Alqur'ani.
Eh, to ga kuma kira ne ya so mu shigo akai mallan kila tun da.
Ko mafarki
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Muna magana da wata mai Allah.
To bai Allah, menene mafarkin ki da ke son a fassara miki?
Ɗalibin malam, kwanaki na mawalikin bishiya.
To.
Sai ni mawalikin bishiya ga ta kusa gare ni. Sai ni sa cikin leda. Baka kuma leda uku. To sai ina nan riƙe da leda baka. Sai ya zama to cewa bishiyar ta ta kanta kuma ya zamto ba ta da rai, ta mutu. Sannan kuma ni na biyu kuma. Ita kuma musa ina tafiya kan hanya sai ta rugo da gudu gabana. Sai ta kwaɗi kuma ta zama to cewa ba ta da rai.
To.
Amma bakinta gashi ya buɗe, yana ganin har abin da a cikin cikinta. Yana shida.
Eh, amma
Sai ni buɗe baki sai ni ce mota wadda a kusa gare ni. Ina ganin baiwa Allah gaki da musagga maganin kusa na ta cikin mutu ko kuma wani abu na dai an kai mata.
To mu ga
Kuma musa ruwan wankan tarwatsata haka ba watsata ba.
To ga mallan nan.
To ke kina da aure?
A'a.
Ke taɓa yin auren?
Na?
Ke taɓa yin aure?
A.
Mi arabinki da aure yanzu?
Allah ya so yanzu an yi shekara 2.
Biyu?
Mm.
Kina da matsalar rashin lafiya ta iska?
A.
To shi ke.
To ina ganin mafarkin ki lambe da fassara ba ko mafarkin ki ba shi da fassara tunda kina da iska.
Mm.
A wato aikin iskokin da.
Ko da man su malaman fassara mafarki sun keɓe wasu nau'in dabbobi.
Na?
Eh, ki saurari mallam.
Ki saurara ki ji. Malaman fassara mafarki sun keɓe wasu nau'i na dabbobi waɗanda suka ce waɗannan dabbobin to suna canzawa zuwa ga sifofi, jinni na canzawa su yi kama da su. Kuma hujjar su akwai hadisai da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka faɗin dabba kaza jinni ta ko kuma a'a suna kama da ita. To sai suka tattara waɗannan hadisan su malaman fassara mafarki. Sai suka ce to waɗanda ake tsammanin ka samun wannan rashin lafiya ta jinni da su, to ka a fara fassara mafarki sai an tambaye su akwai
ko babu. To masha Allah, da muke magana? Da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Ina kwanan ku?
Alhamdulillah, da muke magana?
Ina magana da Aisha Rage Sanya.
To menene tambayar ki, Aisha?
To malam, ko da yake na wancan sati ban ji abin bayanin fassarar mafarkin da na bayani a kai ba.
To ƙarshe na kiyo maka ce ki bari sai wani sati ko ke dai talabijin a baki da wannan lokaci.
Eh, haka ne.
Eh, to menene kuma tambaya tun daga mallan nan?
To wannan na sake wani mafarkin ne. Na yi mafarkin, inna lillahi. Sun ɗauke wuta ne. Na yi mafarkin
Ke muka saurare.
sama na buɗewa. Sama na buɗewa. Ina kiran Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yana buɗewa kuma ga wani haske daga gefen sama ɗin. Yana haska ni kuma wani yana nan bayana. Wani matashi. Shi ma yana roƙo kamar yadda nake roƙo. Ina kiran Allahu Akbar.
Addu'a.
Allahu Akbar.
Matashin da ki gani.
Har ya taho yana rufewa. Yana rufewa. Yana rufewa. Sai na kare da alhamdulillah.
Ya ruhi.
Rabbil alamin.
Matashin da ki gani, kina iya gane sifar shi, ki gane, ki ga da yanayin shi yake ko kuma tuwahin da yake saye?
Baki ne.
Tufafin ma?
Kuma matashi.
To tuwahi ne ha?
Yana bayana a tsaye.
Tuwahi, tuwahi.
Ko baki lura da tuwahin ba?
Sutura shi.
Tuwahin da a gare shi. Baki dai, ni yadda na gan shi dai a bayana, kamar dai matashi ne dai mutum baki. Kuma tuwa ban ga kamar wani fari ko abin nan a tuwahin shi ba, amma kamar baki ne dai.
Ok, baki mayyaze tuwahi ne ba.
Na'am?
Ba ki iya gane tuwahin kenan ko?
Ni gaskiya to dai ni dai baki mutum dai na gani ba matashi a bayana.
To babu damuwa, ba da matsala.
Yadda nake roƙon shi ma ya ɗaga hannu yana roƙo.
Ta.
Ba da matsala. Mi ka damun ki?
Kuma na ƙare da alhamdulillah rabbil alamin.
Da abin Da sama ta ruhi ko?
Mi ka damun ki?
Eh.
Kina da abin da ka damun ki?
Ni gaskiya ban da, ina yawan rashin lafiya irin haka. Kuma ina roƙon Allah a kai. Sannan ina maganan aure a rayuwata gaskiya. An ce mai gida na rasu, ina son auren amma har
Matsala biyu gare ta kenan, tana son ta yi aure kuma tana da rashin lafiya, tana roƙon Allah.
Tunda kowane tana addu'a kan shi, shi dai wanga mafalkin yana nuna cewa ijaba ce ga addu'ar da take yi.
To ke jiya malama.
Domin Mafalkin buɗewar sama ga wanda yake addu'a amsa ne, an amshi addu'an ne.
To ke jiya.
Don haka su malaman fassara mafalki abin da ba su iya gane.
Ta kashe kuma. Eh.
To.
Ta riga ta kashe kuma ta ce ba su da wuta.
A shikenan,
Awo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Muna magana da Maman Fatima.
To maman
Fatima.
Mama Fatima, mene tambayar ki ga wannan shiri na fassara mafarki a musulunci?
Tambaya ta malam, fassarar mafalki na malam, mafalkin wai ranar Juma'a ana sallar Juma'a. Duk an yi sahu to haka maza dai na cikin masallaci, mu kuma muna irin farfajiyar masallaci mata. Ana ta jam'i. Sai limamin wai yana ta karanta suratul Bara'atu. Yana ta maimaita ta, yana ta maimaita ta, ni kuma ina riƙe da Qur'ani ina dubawa.
Eh. Ba sallar kike ba ko?
Ya fassara mafarki na kuma sallar Juma'a ta.
To kina sallar na tare da shi ko a'a zamne ke kike?
A tsaye nake, duk muna tsatsaye ana sallah.
Amma kuma kina riƙe da Qur'ani?
Eh, ina riƙe da Qur'ani ina duba shi, kuma sai yana ta nana ta sura yana ta karanta ta.
Suratul Tauba.
Suratul Bara'atu.
Eh, ai ita suratul Tauba. To mallam zai miki bayani.
To kina ji?
Ina ji.
Abin da annan mafalkinki yana da huska biyu.
Na'am.
Mafalkinki yana da huska biyu. Huskar jum'ar da kiga ana yin sallah da huskar karatun surar da liman yake karantawa. Su malaman fasara mafalki sun ce in irin haka ta faru, ana don kowace sura tana da ma'anarta wajen malaman fasara mafalki. To sai an kai mafalkin juma'a ana karatu ko kuma wata sallah, wani abuki ko idi ana karatun wata sura. To sai a duba a gani cikin abin da wannan yake buƙata cikin rashi wani yayi daidai da wannan. Misali suratul Tauba an zalunce ta. In an zalunce ta kan wani abu kuma shi na hidamunta, to ba a magana juma'a, sai a koma ga taubat.
To.
Sai a ce to abin da a tawilin ta kaza. In kuma a'a buƙata ce gare ta, ko kuma kasuwanci na mutum ya lalace, ko kuma wani mutum ne a cikin wata tsananin damuwa. Ya ce a ni abin da nake ciki yanzu ina cikin damuwa ta kaza. To sai a ban magana tauba sai a koma ga ita juma'a.
To.
Domin ita juma'a Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce ya ce akwai wata sa'a cikin ta wadda duk bawa ya roki Allah to za a karɓa mishi. Sannan bancin shi malamai na luga suka ce ita juma'a an bace ta juma'a ne legitima'in nasu fihi, domin haɗuwar mutane cikin wannan yini. Wanga ya zo da wuri kaza, wanga ya zo da wuri kaza, su zo su haɗu. To sai aka ce in al'amuran mutum yana kasuwanci ya taɓarɓare ko yana harkoki na duniya ko wani abu ya lalace, sai mafalkin ranar juma'a kawai sai a ce mai yau juma'a ce. To da ya haka nan, to sai suka ce malaman fassara mafalki suka ce to haɗuwar lalurorin na abubuwan za su dawo mai daidai.
Masha Allah.
To don haka sai a duba a gani ita mi ke damunta. Kina sauraren mu?
Ina saurare ma.
Mi abin da a gabanki yanzu, kilan ko buƙata ko damuwa, mi a ciki? Mi kike ciki yanzu?
Malam, gaskiya damuwa ta irin biya sana'a kuma malam. To da ni da dai mai gidana kuma duk shi na dai a matsalar.
To shi kenan.
To in dai haka nan ne, Allah da al'amuran ku da ke da mai gidanki duka za su daidaitu. Daga baya abubuwan ku za ku su komo daidai wa da kuka son su. Don waccan magana, domin malaman fassara mafalki sun ce ana fassara mafalki da luga, da suna abu da kuma luga ta Larabci. Kamar shi aljumu'a, an ce an cago ta ne daga lijtima'in nasi fihi, sai haɗuwar mutanen sai an ka bata sunan juma'a. Ko kuma wasu malaman luga suka ce a'a, kaka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tara yan uwan shi ne musu huɗuba kan cewa lalle cikin zuri'a shi za a samu wani wanda yake babban mutum kuma.
To malam, na gode.
To masha Allah. To ke ji dai duk alheri na mafarkin ki gaba ɗaya.
Na siya, na gode duk da an ɗauke mana wuta malam, Allah ya taimaka.
To madalla.
Sai an jima.
To madalla. Bari mu gani.
Wancan muna magana.
Wani ya kuma shigo ai malam. Ka san wanga shi ne lokaci ne mutane na nan shirye, masha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana?
Shehu ɗan Ajiwa.
Shehu.
Ɗan Ajiwa, ɗan Ajiwa.
To ɗan jiya daga talabijin kaɗan.
A kiran ke yi bayanin maudu.
To ɗan jiya daga talabijin kaɗan. In ka jiya daga talabijin ka haito kiliya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ka ce bi?
Allah ya gaya ta malam, tambaya gare ni.
To.
Tambaya gare ni.
Eh.
Tambaya ta gare ni. Kwanaki na wani mafarki na muku tambaya amma ba ku ba da fassara.
Ka mafarkin kana?
Ya yi tambaya ba a bashi sai ya
Na wani mafarki na tambaya amma ban ji fassara ba.
To ba mu ita maje yanzu.
Fassara ana da mafarkin da nake muku na yi wanda ya zan wata mata ta shigo. Da ta shigo muna zaune muna ɗumi.